Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki domin tattauna wani maudu'i wanda ke da tasiri ko kuma alfanu ga daukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Idan za ku iya tunawa, sati 2 da suka gabata zuwa 3, in akwai wata tirka-tirka ko kuma rigima wadda ta mamaye sha'anin gudanar da sha'anin kiwon lafiya ko kuma ma'aikatar lafiya kacokam a jihar Zamfara, shine yunkurin da ita ma'aikatar lafiya da kanta ta yi na rufe wasu asibitota masu zaman kansu a faɗin jihar Zamfara. Ɗaya daga cikin asibiti ko kuma wurin kula da sha'anin marasa lafiya da aka rufe wanda ya jawo cece kuce, jawo hankalin masu ruwa da tsaki har wasu daga cikin jami'an gwamnati, shine wurin kula da marasa lafiyan nan Ɗan Sadau Nursing Home wanda ke a unguwar Dallatu kan a nan cikin garin Gusau, babban birnin jiha. Abubuwa da dama sun bijiro dangane da wannan wurin da kuma shi ɗan tahalikin da ya mallaki wannan wurin. Kwamishinan ma'aikatar lamuran lafiya, ko a taron manema labarai da ya kira, ya faɗa cewa ƙa'idodi waɗanda ya cimma ana saɓawa na kula da sha'anin kiwon lafiya na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya ga cewa ba su da wani zaɓi bayan su rufe wannan wurin na Ɗan Sadau, su kuma ba shi dama ya dawo ya sake yin bibiya, ya bi ƙa'idodi, ya cika ƙa'ida, a ba shi dama domin sake buɗe wurin. Bayan wannan, akwai asibiti ta Shasha a nan cikin garin Gusau wajen hayin Buba, hayin Malam Sani, inda shi kwamishinan ya umurta da a rufe shi ma har wa yau saboda bin a rashin bin ka'idoji na sha'anin kiwon lafiya waɗanda gwamnati ta gindaya ga dukkanin wanda zai mallaki a wurin kula da sha'anin kiwon lafiya mai zaman kanshi. Akwai ta a Sauna, akwai wata a nan wajajen Karazau, waɗanda duk kwamishina ya ce ya umurci a darakta mai kula da sha'anin sanya ido na ma'aikatar shi a rufe. A kwamishinan ma'aikatar lamuran kiwon lafiya na jihar Zamfara ya fuskanci ƙalubale. Jami'an gwamnati masu ruwa da tsaki, masu hannu da shuni sun sa mashi pressure na cewa ko halin kaka sai an buɗe wannan wurin kula da sha'anin kiwon lafiya na Ɗan Sadau. Shi kuma ya kyankyashe kafa, ya ce babu yadda za a yi, ana maganar life and death ta bakin Bature a turance, ya bari a ci gaba da yin abin da ake yi a wajen nan ba tare da la'akari da gwamnati ta dubi nauyi da amanar da Allah ya aza musu a matsayin shugaba ba, sun hana wannan abun. Mun yi magana da Ɗan Sadau, hujjojin da bada ya ce yana ganin cewa dai daga cikin dalilan da yasa an ka rufe wannan wurin shine akwai jin zahi da kuma hasada na irin ganin ci gaban da Allah ya kawo mai da ɗaukakar da ya samu cikin ɗan lokaci kaɗan. Jami'a ƙungiyar nan ta kula da ko kuma ƙungiyar nan ta masu wanda suka mallaki asibitota masu zaman kansu sun ba da nasu hujjoji tare da kuma yin tsokaci akan kasawa ita gwamnati na yunkurin ɗaukar matakai ko kuma gindaya wasu sharuɗa da kuma bibiyar su domin a tabbatar da cewa duk wanda zai mallaki asibiti ko kuma wurin kula da sha'anin marasa lafiya to ya cimma wayannan ƙa'idodin. Abubuwa dai ne al'umma har yanzu kansu ɗaure. Mafi akasari, mafi rinjaye suna ganin cewa matakin da kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ya ɗauka mataki ne na son kai na rufe wannan wurin da ma sauran asibitoci. In ka zauna da masana sha'anin kiwon lafiya, na yi hirar shugaban ƙungiyar likitoci na ƙasa reshen jihar Zamfara, Manir Bature, ya ce babu dalilin da zai sa a kasa rufe wannan wurin da ma wasu sauran wurare domin sun saba ma dukkanin ƙa'idodi da sharuɗa na mallakan asibitota masu zaman kansu. Wannan cece kucen da kuma rashin fahimtar da al'umma suke da ita game da matsalolin nan ya sa mun ga cewa ya dace mu kira masana da kuma masu ruwa da tsaki da waɗanda ke da haƙƙi domin shigowa wannan zauren namu na Tirka-Tirka, mu kuma yi bayani a baje kolin hujjoji da kasawa daga kowane ɓangare da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin ganin cewa an tsabtace sha'anin gudanar da asibitoci masu zaman kansu domin kawo inganci ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara masu neman taimako a koda yaushe zuwa wajen na wannan. Ɗayan gefe na yana tare da, to ban san da wace riga yake ciki ba don yana da riguna da yawa, shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Zamfara, Kuma ina ji shine sakataren na wannan ƙungiya ta wayanda suka mallaki asibitota masu zaman kansu. Yana ɗaya daga cikin, kuma ina ji shine shugaba na ƙungiyar, ya kuka kiran masu kemis da Hausa, ƙungiyar ku masu sayar da magunguna ko?
Patent Medicine Shop.
To, Patent Medicine Shop na jihar Zamfara, wato Kwamar Sani Haliru, magajin Rafin Kuriya. Allah taimake ka, muna maka barka da shigowa wannan shirin. Akwai darakta na Inspectorate Department, wato sashen da ke kula ga sanya ido na sha'anin gudanar da harkar asibitota na ma'aikatar lamuran lafiya ta jihar Zamfara, Alhaji Bashiru Adamu. Allah bai muna maka barka da shigowa. Akwai mataimakin shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Dr. Sanusi Bello. Shi ma ya halarci wannan a madadin ita ƙungiyar ta NMA domin tattauna wannan muhawara. Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin kacokam. Alhaji Bashiru, zan fara da kai.
Na'am.
Kai ne darakta mai kula da sha'anin harkar sanya ido, ba wai ga asibitota masu zaman kansu ba, ina jihar na gwamnati.
Na'am.
Shin a jihar Zamfara
Na'am.
muna da asibitoci waɗanda mallakar wasu ne ba na gwamnati ba?
Na'am.
Shin akwai ƙa'idoji da gwamnati ta gindaya waɗanda sai mutum ya cika waɗannan sharuɗa zai iya mallaka asibiti? Bayan ya cika ya mallaka, akwai ƙa'idodin da gwamnati ta tanada na sanya ido ganin cewa ya yi abin da ya kamata bisa tsari na kula da sha'anin kiwon lafiya?
Na'am. To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da ɗan uwana Dr. Anas ya faɗa, sunana Bashiru Adamu, wanda ke ni ne mai kula da darakta mai kula da asibitota masu zaman kansu, mai sa ido akan ayyukansu da kuma ayyukan kiwon lafiya. Wanda ke yanzu muna da tsakanin asibiti da wurin da ke ake kira clinics, muna da fiye da 40 a cikin jihar Zamfara.
Fiye da 40.
Muna da fiye da 40.
Masu zaman kansu.
Ba zaman kansu.
Ci gaba.
Kamar da ka sani, duka al'amura suna da ƙa'idoji ƙwarai gaske. Na daɗin wannan tambaya ta haka cewa shin akwai wasu ƙa'idoji da aka tanada? Alhamdulillah, duk abin da an ka bari ba doka, to da waya ya kasance an samu abin da aka so a wannan wurare. Saboda haka ne a ma'aikatar lafiya ta Zamfara sai ta tada wani tattari wasu dokoki da aka ce ma dokoki na gudanarwa, wanda ke su mutum za a bi domin ya kasance an yi rajista asibiti da ya kaso ko wani ɗakin shan magani da yake so, ko da ko na kula da mara lafiya ne, ba da ya kwana mai ya yi zo ya yi ne a duba shi, a ji matsalolin shi, a ba shi shawara ya tafi. To akwai abin da muka ce operational guidelines. A cikinsu duk wanda ke son ya buɗe asibiti, bayan ya diba ya ga wurare, ya diba ya gara duk gyaran da zai yi, ya sa abubuwan da ke so sawa a can nashi tsari, to zai rubuto takarda ga zuwa ga honorable commissioner ma'aikatar lafiya cewa ina son, ina da ƙuduri in buɗe ɓangaren ba da kiwon lafiya na sashe kaza ko sashe kaza a wuri kaza. Da haka ina buƙatar sashe mai kulawa da mai sa idanu akan ayyukan nan ya je ya ga wannan wurin a bincika. So idan aka kai takarda ga honorable commissioner, za ta dawo har ta dawo gare mu. Ni kuma zan haɗa team ɗina sai mu tashi mu je wurin. Kafin wannan lokacin za a baka guidelines cewa duk wanda ke son yin asibiti mai kala kaza, mai kala kaza, mai kala kaza a Zamfara State, to ga ƙa'idodin da kamata cika daga na ɗaya har na ƙarshe. Kama ko tun daga shi asalin ginin, yadda aka ginin, da yadda za a je ɗakuna a wurin, da irin abun za a kula da irin haƙƙi kula da za a ba marasa lafiya, da kuma mutum nawa ya kamata ya kasance Ma'aikata.
ma'aikata kenan.
Likita ne guda nawa ya kamata, ma'aikatan jiya ne guda nawa ya kamata, ungozoma ne guda nawa ya kamata, shin ma kusa ba da magani guda nawa ya kamata. Wannan ma'aikatan lafiya tana da wannan, kuma duk wanda yake son buɗawa sai an ce to ga ƙa'idoji. Sai a je a gani shin ya cika wannan ƙa'idojin. A lokacin in an je diba wurin, to za a ce wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza.
Za ku je da checklist.
Za mu yi checklist, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza yana buƙatar gyara. Daga baya wanda muka da sai mu rubuta rahoton abin da muka gani, sai mu bi hanyar da ta kamata har ta kai ga honorable commissioner, wanda a nan ne za a ba da dama a ci gaba. Idan aka samu wannan kuma, duk shekara akan sake amfani da wani checklist a duba a gani shin wanga ƙa'idojin an ka baka akan su an ka baka dama ka ci gaba da aiki, shin kana nan kana bin su ko ka canza? To wannan Fom da za a baka na cewa ka cika ƙa'idojin, shi zai ba ma'aikatar lahiya dama iya cewa wannan wuri yana nan bisa ga wanda an kasan shi ko kuma ya ci gaba bisa ga wanda an kasan shi, wanda ana ba shawara. A taƙaice, akwai ƙa'idoji a ma'aikatar lafiya, kuma sai mutum ya cika su sannan aka ba shi dama.
To, kamin in koma ga NMA, don su waɗanda su masu garin daga baya za mu ɗauke su. Yanzu asibitocin na sama ga 40 da kake magana. Yanzu kana nufin ka gaya ma masu kallon ka cewa dukkaninsu ba wanda bai da rijista da ma'aikatar lahiya?
Ai dukkan su suna da rijista da ma'aikatar lafiya, dukkan su, don sai ka zo wurin an diba sannan a baka dama. Da an baka dama, mu kuma za a rubuta ka cikin kundin asibitota masu zaman kansu.
To yanzu a shekara ta 2020 kun yi conducting inspection?
Kwarai da gaske kuwa.
Na wayan ga private health facilities?
Kwarai da gaske, an fara.
To dukkanin sun cika ka'ida ko akwai wanda kuka dakata?
Alhamdulillah, wannan na daɗin wannan shawarar, na daɗin wannan tambayar, because ana magana he da 40 a cikin lokacin gama 14, wasu na Gumi, wasu na Shinkafi, wasu na wasu na. To abinda muka yi, mun yi 2020 mun fara ƙwarai da gaske, domin ina tuna 3 ga watan June na shekarar ta gabata. Ni da kaina muka raba takardu wanda muka ce ma update review form ga dukkan asibitoci da ke cikin Zamfara State. Cewa ku cika ku kawo su. Me amfanin wannan cika? Za a ci a su cika su kawo domin a tantance ayyukan da suke yi, ma'aikatan da ke da su suke da su da sauran waɗannan abun. Mun ka ce a tabbata an cika su a kasu in the first quarter of 2021, da niyyar cewa wani ya cika ƙa'ida kaza, he can be allowed to continue, ana iya renew license nan ga, ko kuma ya kasance ba za a sabunta
Based on cikowa ko sai kun je kun
Based on cikowa mun gani, sannan ko mu je an ka ciko sai mu duba, sannan mu je mu gani. A nan ne za a baka dama cewa ka sake zuwa ka sabunta lasisin ka domin ka ci gaba da gudanar da ayyukan da kake baya a wannan ma'aikata taka.
Insha to shine sai na ce yanzu dukkanin sun cika ka'ida a last abin nan da kuka yi, ko akwai waɗanda kuka cimma da deficiency, kuma wani mataki kuka ɗauka?
Alhamdulillah, akwai wanda gaskiya ba su cika ba.
Guda nawa ne?
To, ban iya ce maka ga iyakacin nan ba a hali yanzu, amma mun fara guda 10. Guda 10 nan muka iske cewa akwai ƙa'idar ba su cika ba. To a lokacin sai mu ba shawara mu ce okay, daga nan zuwa Mun fara da guda 10 yanzu.
Ok, cikin 40 ɗin guda 10 ba su cika ka'ida ba. A'a, ba ina ji kila baka fahimci tambaya ta ba. Yanzu muna 2021.
Insha Allah, eh.
January to December 2020.
Insha Allah, eh.
Kun yi conducting wanga inspection din?
Kwarai.
A cikin asibitotan nan sama ga 40, nawa kuka cimma sun kasa cimma minimum ka'idar da kuka sanya?
Har yanzu ana ci gaba, amma yanzu muna da guda huɗu tar da sun kasa ba cika wannan ƙa'idojin ba.
Da wace da wace ce?
Okay. Kana akwai wata asibiti a Samawa. Ko da muka ce gaba ɗaya ba ta rajista ma. Nan take muka rufe ta, muka sanar DPO.
Samawa wace local Bungudu, okay.
Gidan Gyare, Bungudu. Muka sanar da DPO cewa kaji kaji ga matsalar da akwai. Muka je muka ɗauko kayan, muka zo muka ba da report, muka tura shi nan DPO ba mu dama, muka je muka yi abu da muka yi sada, sai muka zo muka ba ma'aikatar lahiya rahoton abin da muka gani.
Shi wanda ya mallaki asibitin Samawa, professional ma'aikaci ne ko haka kawai ya bushe iska buɗe?
Ma'aikacin lafiya ne.
Kwararre?
Amma ko kaɗan bai da rajista gare mu, ma'aikacin
lafiya. Amma dai kwararren ma'aikaci ne bai da rajista.
Bai da rajista tare da mu.
To kun ruhe ta ne saboda rashin rajista?
Shi an ruhe saboda bai cancanta ma wurin bai cancanta ma da a buɗe wurin ba. Abun wurin yana dauɗa ƙwarai, akwai datti, bai ma ka a taƙaice dai ƙa'idodin da aka gare mu babu ko guda da an ka cika.
Duk da shi ma'aikacin
Kuma shi ya sani sannan ko mai unguwar gari ya sani sannan aka rufe wurin.
Bayan Samawa?
Mun je Matuzgi.
Na. To.
A Matuzgi muka je muka samu wani ma a cikin gida ma yake ɗiba jini yana sawa ga ya ce wanga jini bai ishe shi ba, sai ya ce jini daga wannan ya samu wannan. Muka same su da cewa wannan ko kaɗan bai dace ba, saboda babu wata ƙa'ida da ka bi. Alhamdulillah, ko da muka isa muka bar nan ƙarfe 2 na bar nan garin na zuwa Mafara, daga zuwa nan nemi DPO cewa gashi gashi ga inda zan je saboda ina buƙatar security. Alhamdulillah, ko da muka isa shi ashe su ma rahoton ya kawo gare su, har sun je sun kamo shi ga hannu.
Sai ba ku shi.
A tun da yana hannu sosai ce to shi za su shiga bincike su sanar da ni abin da ake ciki. Na zo na ba kwamishina bayanin abin da ya faru. A taƙaice da bincike bincike sai aka mai da case a CID office saboda abubuwan da yi sun wuce gona da iri gaskiya.
Subhanallah.
To sai muka bashi akan ita kai labari ita kuma asibiti da ke Shasha Clinic da ke unguwar Nasarawa.
To Na'am.
Wannan gaskiya wani ɗaki ne muka isko, shi ma dai mun rufe saboda rashin cika ka'ida, ba rijista, ba application, babu rijista.
Shi ma bai da rijista.
Sannan kuma ga aikin ana yi ba bisa ka'ida ba. Idan ka ga hotunan abin da ka gani wurin, ina fatan lalle a irin wanda kake son al'umma su ci gaba, sai ka zuwa da hawaye.
Subhanallah. Me kuka taras? Don masu kallon
Mun tarar da abubuwa ba su daɗi gaskiya. Na farko wurin, ina tabbata maka, ni dai kamar wanda kwanta tara nan, muƙaddara a ce ni na aje ragon layya ta da zan yanke ran Atani, yau muna Asabar ko, zan yanke ran Atani, wallahi ba a yi shi wannan wuri. Saboda ƙadan taurin da lalace wurin.
Ragon layya.
Nan take DPO ya ba mu dama, muka je da sauransu SS, muka je aka rufe wurin. Sannan aka ce ga ƙarin da ya kamata. Sannan ya zo muni a ma'aikatar lahiya duk abin da ya kamata ya rubuta, kuma muka rufe wurin nan. Shi wannan permanently muka rufe wannan wurin, permanently muka rufe wannan wurin.
To.
To waɗanda na daga cikin wuraren da muka bai, sai kuma wadda muke fara magana akan ɗan Sadau.
Sai wannan Ɗan Sadau.
Yawwa.
Na bismillah.
Ita ma dai mun rufe ta bisa ƙa'idojin da ba a cika ba na wurin.
To. Wayannan irin ka'idoji ne?
To, alhamdulillah,
Saboda asibiti, ruhe asibitin nan, ina ji kukan ku ya ba ku abin da Bature ka ce masu sleepless night, pressure sama da ƙasa.
Wato har mun samu wannan ƙalubalen ga al'umma ƙwarai da gaske. To da wannan nake cewa ina fatan wannan zai kasance zai wayar da hankali ga dukkan al'ummar jihar Zamfara State da kuma duk masu sauraren mu. Kwamishinan lafiya da kuma ma'aikatar lafiya ba sa nuhin su kama mai laifi. Ba primary objective ce mu kama laifi ba. Mu ya za mu hana mai laifi, ya za mu hana laifi? Mu shi abu na muka so, ya za a yi mu hana laifi? Ba wai sai ka laifi mu je mu kamo ka ba. Lokacin da yana cikin rukunan asibitin aka ce ma nursing home.
Na.
Lokacin da muka je muka Nursing home irin mutane ana kula da mutum ya ce, kai, ni fa ina jin kamar ina da ɗan zazzaɓi, ko kuma ina ganin ina da hawan, misali mutum mai hawan jini ko mutum mai ciwon suga yana iya zuwa wurin domin ce, kai, na je a auna mashi, gaban commercial ne, a auna maka yanzu nawa ne ke, sai ka ce ai ga inda level ɗin jinin ka yake.
Shi nursing home me ya kamata a ce ana yi?
Wannan kenan. Ko kuma mutum ne aka je ya samu rauni, aka je aka mashi, aka gyara, aka mai dressing, aka dan wanke wurin. To yana iya zuwa irin wannan wurin domin a wanke mashi, ba dole sai ya je asibiti ba.
Na gane.
Amma kuma duk da kaji an ce nursing home, a ka'ida shine cewa babu wanda zai iya riƙe nursing home kuma ya gudanar da ta sai wanda an nurse. A bisa ƙa'idar Ɗan Sadau, Ɗan Sadau akwai ma'aikata guda uku, nurses, ma'aikatan jiya guda uku, kuma dukkansu suna da certificate guda ma har masters gare shi. Dukkansu guda uku kowane da degree in nursing. In ka cire masu wasu ƙa'idoji, lokacin da an ka rubuta application in 2016,
Na. Ci gaba, ci gaba.
Waɗanga wurare, lokacin da an ka je an ka duba, tun kafin in zama darakta a wurin, ko da aka je aka duba, sai aka ga waɗanga mutanen guda uku waɗanda dukkan suna aiki a FMC, Primary Health Center Gusau, su an ka ba dama su buɗe wannan asibiti. Su an ka ba dama. Kafin lokacin sai da takardu su an ka buɗe wurin. Bayan an dawo, shi darakta namu a wancan lokacin ya ce, to ku kun gani, ku ne adda qualification kaza, ku ne adda kaza da kaza da kaza, don haka ku riƙe amana Allah, ku approve ko an ka ba ita.
So approval ɗin kamar ku an ka ba.
Ku riƙe wani a matsayin amana Allah, approve ɗin ku an ka ba ita. Yau da gobe da gobe sai kasance gaba ɗaya ba su samun damar zuwa wurin, ko kuma ko ƴan aje ba a isko su. To sai aka ana isko shi wannan yaron da shi da abokan ayyukan shi. To abin da ya samu a wurin, shi gaskiya environmental health technician ne.
Shi yaron da ake
Shi asalin shi Ɗan Sadau ɗin environmental health technician ne, wanda ke bai da alaƙa da ya kwantar da mara lahiya, ya ƙara mashi ruwa, ya mashi allura, babu shi, bai da wannan. Sai muka ce to bisa wannan ana baka shawara ga ƙa'idoji kaza da kaza, a je a ciko su. Ni da kayan ba da form, na ce a ciko wannan form, don complain game da wuraren ga suna da yawa. A cika form, in aka cika form sai a kawo, sai mu duba. To gaskiya bisa rashin cika wannan ka'idar, wata rana honorable commissioner ya zaune gidan shi kawai sai an ka bugo mashi waya cewa gashi kaza kaza kaza. Ko ya je wurin da kashe dare, ko da jini gaskiya bana wurin, ina bana magani, ina Zaria. Ya je da Laraba ta Laraba da dare ga wurin wan sa haka ran Alhamis, sai ce a dai rufe wannan wurin.
Me ya taras ne bisa bayanin da
Saboda a to kaga honorable commissioner bai nan, balle in san me ya tarar a wurin gaskiya. Amma dai sai da matan bayar, shin wanga abun ka tabbatar da daidai ne, wanga aikin haka daidai? Sai ce ba daidai ba ne.
Shi da kai ne.
Eh, ina kai makaranta? To a nan ne sai ya ba da abin da ya sa har sai an ka ta ƙwarin ya za a yi ga sai ce ya yi karatu ne a ƙarƙashin shi ɗaya daga cikin mutanen da an kace muku saboda su an ka ba da approval.
No.
Honorable commissioner ya ɗaga waya ya kira shi wannan. Wani ya ce ka yi training ƙarƙashin shi, sai ce yanzu muke so ma mu shirya shi ya je makaranta. Shi to a rufe wurin nan har sai an ce ƙa'idoji.
Wannan shi abin da mutane ba su fahimta ba. A rufe wurin na har sai an ce ka'idoji. Ya kira ni, ah, no, no, no.
Ba wai an hana shi.
Sai ya taho na ba shi form, ni da kaina na ba shi, a je a ciko form ɗin nan, a je a cika wannan ka'idoji din, sai a ci gaba da abubuwan da son ka dace. Har daga baya honorable commissioner, shi wannan wanda an ka ba sunan, an ka ba dama ga wurin, ya zo ya sami ni office, muka je honorable commissioner ya ce waɗanga abubuwan ya maguna mana gyare-gyaren da za a yi. Muka ƙara ba shi shawarwari da kuma gyare-gyaren da za a yi. Muka ce to alhamdulillah. A nan muka tashi, to har yanzu dai ba a kawo waɗannan gyare-gyaren ba. Amma ko magana muka shi a shekaran jiya ya tabbatar da cewa suna ƙoƙari su gyara wannan wurin, don ba shi an kai soke gaba ɗaya ba har abada. A'a, a gyara wannan wurin a cikin ƙa'idojin.
Eh.
To a shi wannan gaskiya da shi baka saboda babu rajista ba ko ne rafa game da shi.
Kamar irin na Shasha da kun ce kun rufe permanent.
Shi wannan gaskiya ruhe mun kai. Amma shi Dan Sadau gaskiya mun yi sirri ne, har mun ɗan ruhe ne da ɗan lokaci har a gyara wannan ƙa'idojin, kuma suna nan suna ƙoƙari gaskiya.
To za mu dawo gare ka.
Ba kuma shagara.
Ranka ɗe, bari mu ɗauki likita su da professional tun da laihin duk naku ne, gare ku za mu dawa. A doctor, ka saurari Alhaji Bashir. A kuma ina ji ƙungiyar ku ta likitoci NMA koyaushe na yi hira da Manir irin cikin hushi yana magana cewa mafi akasari ba a kula ga a tsaya a bi ka'ida kamin a ba da lasisi na buɗe asibitocin nan. Kusan in ce shi mafi akasari ya yi ganin laihin ma'aikatan lafiya. Kamin a ya kamata a ce thoroughly an bi ka'ida kamin a ce an baka lasisi, kuma ya zan time to time ana bibiya. Shi yanzu bisa ga narration ɗin bawan Allah nan, ku ya kuke kallon operation na private health facilities a Zamfara?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A maganar gaskiya, NMA koyaushe mukan sa ido ga abubuwa. Kuma kamar yadda ya ce, don ni kaina akwai wasu asibitota waɗanda suna gayyata ta ina zuwa ina dubawa.
Na.
So ita harkar lahiya wani lokaci kai kanka ma'aikacin lahiya wanda zai wurin nan kai an mutum na farko da ya kamata ka fara zaunawa saboda kana dealing da mutane.
Rayuwa ce fa.
Ba itace ba ko motoci.
Na'am.
So kai kanka ya kamata kahin ka fara ka zauna kahin ma wani ya zo ya ce maka ga abin da ya kamata ka yi, ka bi ƙa'ida. Saboda mi da mutum ya mutu kuma ba wani gyare-gyaren da za a yi. Ya riga ya mutu. Da an cire ƙafa shi kenan ƙafa ta hita. So duk da yake muna ƙara jan kunnen gwamnati da ba da shawarar cewa a tabbatar da an bi an sa ido, an bi sa mutane sun bi ƙa'idoji, an yi guidelines wanda mutane za su bi kuma an bibiye su an tabbatar da cewa an cika ƙa'idojin nan. So amma maganar gaskiya mu NMA ba wai muna magana medical private medicine bai da ke, a'a mu ba shi bai su in an bi ƙa'ida.
Mi ajayayyar ku?
Jayayyar mu shine quackery.
To.
Waɗanda ba su da license, waɗanda misali yanzu ka je an karantar da kai as likita, ka san limitations ɗinka inda za ka tsaya. In kai ka tsaya nan, ka je as nurse, an koyar da kai abin da ya kamata ka yi as nurse.
Ka san limit ɗin.
Ka san limit ɗinka. In ka zo ka tsaya nan. Ka je as chew, an koyar da kai inda ya kamata ka tsaya. In ka zo ka yi ka tsaya nan. To sai ka ga mutane na wucewa. Kamar yadda director ya ce, private asibiti da public hospital duk abu guda ne, suna da mataki uku. Akwai primary, akwai secondary, akwai tertiary.
Akwai tertiary.
In ka zo primary, abin da ya kamata a yi da ya wuce abin da ya kamata sai ku tsaya nan ku tura secondary.
Secondary.
Su ma secondary suna da nasu limitation. Daga can sai a tura gaba. So amma za ka isko wasu ba su da ma license, ba su register da ƙungiyar private practitioners su waɗanga, amma sai ka ga suna ayyuka. Ni na zauna na yi PMO na Moriki, na yi shugaban asibitin Moriki, na yi shugaban asibitin Maru. Lokacin da ina Moriki, na yi tiyata ta cire yaro ta yi 58 zuwa ce 100. Wallahi cikin 58 ɗin nan gaba ɗansu ba wanda ba a yi intervention da shi can wani wuri ba, inda ba asibiti ba ne.
Sai an yi can a nan.
Ka gane maganar? Ba wai ina maganar private asibiti waɗanda suke da register suna ba su ba matsalar mai ba ce.
Na fahimce ka. Eh.
Quackery waɗanda su ba likitoci ba ne, ba su da private, ba su da experience. Could you imagine akwai inda ƙato zai hau ruwan cikin mace mai ciki ya zauna yana dannawa ɗan ɗaya ya hito. So ka ga rashin experience, aikin da ba naka ba ka ɗauka.
Shi haihuwa Allah ya ta naturally, ana son ka tai asibiti don a kiyaye a ga ba a samu matsala ba. So inda abba mu gane ba mu ma'aikatan waɗanda ka quackery. Misali, in mace ta zo da ciki ta fara naƙuda, mahaifa kamar a ce tukunya ko? Cikin ta ƙato, bakin ta ƙarami, kamar tulu. So tana takurawa a hankali a hankali har ɗa ya hito. So tana takurawa a hankali hankali, bakin na buɗewa, a ce tulu ne.
Na gane dai.
Zai ta buɗewa sai ya kai, ka san kuma bakin tukunya daban yake na tulu. Sai ya kai girman tulu. Sannan sai ita mahaifar ta matso da ƙarfi sai ɗan ya hito. Amma in an ka je irin waɗannan wurin, abin da za su fara yi na farko sai su sa ruwan naƙuda. Abinda ruwan naƙuda ka yi, sai su sa mahaifa ta takura da ƙarfin bala'i. Bakin tulu.
Ok, akwai wasu ruwa normal na asibitin na naƙuda?
A'a, waɗannan haɗa su aka yi. Su masu yi sun san abin da na
Ya aka haɗa ruwan? To ai.
Ga oxytocin ne, wata allura ce wadda aka yi ma mai haihuwa. Wadda aka sawa. Ka gane magana? To sai a samu ruwan da aka jonawa sai a zuba.
To.
Sai don mahaihuwa. Ita wannan allura aikin ta kawai ta sa mahaihuwa ta matsa. To yanzu misali abu na cikin tulu, kaga baki na ƙarami, in ka matsa akwai da za a hito, ba sai dai tulu ya fashe ba. So sai nan sai mahaifa ta fashe, ko ba in mace ce ta haihu ɗaya, biyu ko uku, mahaifarta za ta wace.
Inna lillahi.
In budurwa ce haihu farko, bakin zai, ita mahaifar duk da an ka matsa ga mace wadda ba ta mutuwa, amma bakin zai ɓace. To za ta yi ta zubar jini ko ta mutu in ba ta sa ba. Na sha ganin waɗannan kisa-kisan ba dama, kuma asibito waɗanda ba asibiti an kai su ba, ba private hospital an kai su ba, amma in an ka mutu za su shiga cikin maternal mortality na jihar Zamfara. Shi yasa ko national ka tai za ka ga Zamfara muna da
Ko yaushe increasing muke.
Amma ba laihin asibiti, don asibitota an ina da wannan tabbacin an tabbat ma'aikatan lahiya ne ingantacci, duk muna cikin su nan waɗanda muna da training, sai dai a can wani wuri a yi. Amma record ɗin in ya zo zai shiga cikin ma'aikatan lahiya. Shine na farko. Na biyu kuma wasu, shi yasa na ce muna son ma'aikatan lahiya ta ƙara sa ido. Duk aikin da ya kamata a ce private sector ta yi, ta yi shi, kada ta wuce wurin. Kamar yanzu shi a nursing home. Amma yana a Ɗan Sadau a nursing home, ni na ga yana kwantarwa, yana sa mai ƙarin ruwa, waɗanda duk bai kamata ya yi su ba. Akwai abin da in baka da ilimi bai kamata ka yi shi ba, duk da yake kana da lasin. Misali yara, ruwan da aka sa ma yara ba daidai yake da ruwan da aka sa ma yaro ba. Su ruwan da yake sa ma yara daban suke. Duk digon ruwa da zai ɗiga ga yaro sai ka kakulta shi, sai ka auna duk minti ɗigo 5, ɗigo 6, sai ka sa calculator ka yi lissafi ka auna, sai sa calculator ka yi saitin zuwa awa guda ruwan su tsaya. To amma za ka isko yaro an samu jikka guda, saboda mi? Yaro jibe da jini kaɗan gare, ruwan jiki kaɗan gare, ba na manya ba. To amma ka loda mai jikka guda, nan wurin zai mutu.
In sun yawa.
So mutanenmu suna son su fahimci waɗanda abubuwan. Sannan ita asibiti, amfanin zuwa asibiti shine asibiti akwai ƙwararru waɗanda za su kiyaye abin da ya kamata. Sannan in an ka samu matsala asibiti, akwai na gaba da za a kira ya zo ya gyara matsalar nan. Unlike quackery play, wuraren quackery. Misali, in ka zo asibiti, abubuwan da naka ni ga nawa tunani mutanenmu ba su son zuwa asibiti bai wuce uku ko huɗu ba.
To.
Na farko shine mutanenmu suna da gaugawa, ba su son jira. Za ka je wanda ka ce je asibiti sai ya ce maka ai layi jira.
Ko kuma a ce ku walaƙanta mutane.
Ko walakanta mutane, mutum yana iya zuwa tun 7 ba likita bai ganin shi sai 9. So abin da naka son mutane su fahimta shine da asibiti ta gwamnati da private asibiti duk sai ka samu jira in dai za a yi aikin da ya kamata. Saboda mi? Yanzu misali shifting aka yi na nurses ko na likitoci, akwai masu kwana. Ni yanzu na zo na kwana, aiki ya fara ƙarfe 8, zan koma gida. Wanda zai zo ya anshe da ƙarfe 8, kaga dole sai na mai handing over.
Ƙwarai ko.
Ko duk ma'aikacin lahiya ya san da wannan. Ba ka cewa kawai ka kwashi kayan ka ka. Ko private clinic ce, akwai masu kwana shifting, akwai masu zuwa sahi, sai an yi handing over.
Ka ba da proper briefing.
To kaga dole ku yi hankuri, ni na zo ƙarfe 8 in anshe shi, sai kun bani wannan lokacin an jira ya duk sai mun bi mara lahiyar da aka kwance. Wanga ga matsala ta yi, wannan ga matsala ta yi, sannan ya wuce ni in zo in kayi in mara. Sai an share wuri da sassuwaye. Ko?
Sai an kimtsa benci, kayan da an ka aiki da su jiya sai an kwashe su, in na tiyata ne an wanke, an dawa, an gyara. Sannan babban muhimmin da zai sa mutane su rinka irin ko private clinic, duk akwai rijistoshi, sai ka sai kati, sai an saka record. So in ana zuwa quackery, yanzu misali ka zo da matsalar malaria, baka shiga cikin record ba, tunda in ka je irin waɗannan wurare
ba record.
Akwai NGO da ka zuwa suna son su taimaka ma jihar Zamfara waɗanda da rijista suka amfani. So in an ka diba rijistar nan an ka ga sunayen ku, to ta nan za a ga matsalar ku da abun da za a taimaka muku da shi. Wanda muna rasa irin waɗannan zai yawa saboda babu waɗannan record ɗin. So na biyu, abun da ka sa mutane ba su zuwa asibitin gwamnati ko kuma private hospital waɗanda suke kan ƙa'ida shine mutum mu nan har dai mu mutum ya hi son da ka zo ka ce kaza naka so a yi man, shi kenan a wuce.
Shi da kai ne maka ne description.
To ka gani zama na likita bai yi amfani ba. Ga ka'ida kai da an mara lahiya ka zo ka zauna, kar ka ce ƙala sai abin da na ce maka. Ni zan tambaye ka mi ka damun ka, ni ya kamata in gano ciwon ka, ni ya kamata in baka magani. Amma da ka je irin waɗannan wuraren za ka ce to likita, ni ina son a haɗa man da kaza da kaza a yi man, da an man zan wargaje, zan ji sauƙi. In ba su an kai man duniya ban jin sauƙi.
Kamar sai ka ji wani ya ce da ka ji malaria je a yi ma artemether.
Ka gane magana? So wannan shi ma yana da wani psychological effect wanda za ka sa ma kanka ya zama na in ba shi an kai ma ba, ko ka ji sauƙi, kwakwalwarka ba za ta nuna ma ka ji sauƙi ba.
Haka.
So sannan su irin waɗannan mutane suna tactics ɗin da suka amfani. Akwai abu allura da muke kira diclofenac, wadda tana da amma analgesic za a ce musu, waɗanda in an maka su za ka ji ka warware. Suna da sa ciwo amma ba su kashe ƙwayan cuta. To da ka je yawanci da ka za a haɗa maka B complex da su a zuba cikin ruwa, da amma za ka ji ka warke ka tashi. To duk kai tunaninka da ka je asibiti ba su za a yi maka ba. Za a zauna a auna ka, a baka awo, a ga mi daidai da kai a baka. To ka fi son ka je wancan wurin. Sannan waɗannan alluran za su zama addicted gare ka, in ba su an kai ma ba ko aiki ba ka yi.
Baka abun nan.
Sannan suna taɓa kanta, suna taɓa koda, suna haka. Duk mutanenmu ya kamata su san waɗannan abubuwan.
To.
So bayan wannan kuma
Sai na uku na dalilin rashin zuwa asibitin.
Rashin hankurin mutanenmu.
Eh, ka faɗi rashin haƙuri, ka faɗi mutane da kansu su ce ga abin da suke so a musu.
Eh, to sannan in misali in ka zo irin waɗannan wuraren ko shi mai wurin zai biya maka buƙatar ka ne don gobe ka dawo.
Ba lalai ba abin da ya dace a yi.
Ba lalle abin da ya dace ba. So su ne ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mutanenmu in za su fahimta su gane cewa asibitota da duk ko private hospital waɗanda suna da takardu suna bin ƙa'ida, in mun ka riƙe su, so duk matsalolin da muke su na lahiya in Allah ya so za mu sami. Za ga irin waɗannan wuraren suna abubuwa zai yawa, in ka je sai idanunka sun yi Sun yi hawaye.
Subhanallah. To za mu dawo gare ka. A ciyaman, ga kunan dai yanzu dai ku ne matsalolin nan mutane dai sun fara zama convince cewa mafi akasari wasu daga cikin ku ba su cika ka'idojin nan ba. Ya Allah ƙungiyar ku kila babu synergy tsakaninta da ma'aikatar lafiya, ko kuma dai kukan ku ana mamaye ko ana buɗe asibitocin nan ba kuma sani ba a ƙungiyance. Wai meye status na asibitota masu zaman kansu waɗanda ku kuka sani bisa ƙididdigar ku? Sannan yanzu ina aka kwana takaddaman nan tsakaninku da ma'aikatar lafiya, an fara ruhe muku asibitota?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar dai na gaya maka, a yi kamar Sani Aliyu Magajin Rafin Kuliya. Ita maganar gaskiya guda ce, kuma ba ka iya canza ta. Muna da asibitoci yanzu kamar yadda shi darakta ya faɗi 47.
47 specifically.
Kuma ina iya tuna it was around 2018
Na.
2017, former director inspectorate Bashir Mafara ya kira mu stakeholders meeting. Ya nuna fa'idar partnership, ya nuna yadda abun amana ce mu gare mu ba. Inda an ka ce an yi abun da bai kamata ba, wani ya salwantar da rayuwa ta ko ya shiga wata jinya mai ɗorewa,
Mutum na da haƙƙi a kai.
To ran tashin kiyama you will face the consequences. Saboda nan take Muka fahimci juna nan take, ita kungiyar ta yi zaɓe, wanda shekaru da ba ta da leadership ɗin.
Shugabanci.
Wasu sun bar aiki, wasu sun rasu, wasu kuma sun bar jihar. To tun da aka yi wannan, duk abubuwan da za a yi, we communicate with ministry, kuma tana communicating da mu. Kuma wannan lokacin ne aka zo aka sake sabunta rijista cewa idan primary level kake, that is irin nursing home, irin clinic, ga category ɗinka, irin hospitals ga category ɗinka, irin specialist ga category ɗinka, including diagnosis center, wuraren da ake awon jini da wuraren da ake hoto na ɗaukar cikin nan.
No.
Duka muka zo aka fahimci juna, but along the way, weakness Na leadership.
na ɗan adam. Ok, na leadership ɗin.
Eh, ina maka magana weakness na leadership na gwamnati ya shigar da matsaloli. That is to say, checklist din ya kamata a yi updated din shi, ba a yi ba. Sannan aka zo akwai waɗansu mutane waɗanda bai kamata a ce daga makaranta an kawo su asibitoci ba, sun yi training an karin a kai su, kuma in sun ƙare gwamnati ba za su ɗauke su aiki ba. Saboda haka sai su je su haɗa ayyukan da suka gano ana yi asibiti.
Na gane.
Kamar yanzu halin da ake ciki, Alhuda ta turo yara suna biology, tana so a ɗauke su asibitoci a koya musu aiki. To wani aiki za ka karanta, za ka nuna ma wanda ya yi biology?
Gaskiya akwai wahala.
Sai Dr. Tukur, ES na primary health care, ya ce to ai shi yana ganin in ka ɗauke su ka ta ka haɗa su da PHC, suka ga yadda ake allura ana wannan, they may think an ba su training, they will end up going to practice. Ka gane bayani da?
Very well.
To amma sai na ce mishi to abinda za mu yi, mu zo mu zanna mu yi invite ita makarantar, mu faɗa musu gaskiya menene ya kamata, kamfani ya kamata a kai su, ko wurin ina awo, ko menene ake so su sani. Ka gane? To ka gane wannan bayanin? To bayan haka nan sai an kawaye gari yau in ka ƙara aiki na ka ƙara karatun lahiya,
Wadai ko. No.
ba certainty na za ka samu aiki.
Babu certainty gaskiya.
Ba certainty.
Tunda ko likitoci za ga suna neman aiki ma misali ko, if I'm not mistaken.
Ka gani? Kuma za ka je asibitocin barka ka isko wata asibiti mutum guda ke managing ɗinta. Akwai asibitocin da abin gani volunteer ne.
Ba ma bugun biya ne ya kai ba.
Volunteer ne. So sai muka zo muka yi magana da shi commissioner of health, da shi director inspectorate, da su ƙungiyar na NMA. Sorry, we have to tender his apology.
Na.
He lost his sister, yana so So sai muka zanna da shi da kuma su NMA, sai muka dibi abin critically, sai muka ce to we should bind ourselves together mu yaƙi wannan cost din, because ai yan uwanmu ne ake managing kuma ba plan ne.
Bai samu zuwa ba, yana cikin wayanda muka gayyata. Wallahi.
Yanzu in ka je Niger State, ni I was one of the committee member da aka yi gyaran wannan system din nasu.
Na Nigeria.
Eh, akwai inda dressing kawai ake yi. Ka yi rauni, an da kai asibiti, ko ka ƙone, ka je asibiti, sai ka zo nan ne sai ka kawo takardar da an baka daga asibiti cewa tutu da za a dressing, za a sa Septol, za ka yi review, sai ka koma asibiti. Ko a hawan jini gare ka, an baka magani na wata guda, amma za a ce ka rinka zuwa wannan nursing home ana cikin BP ɗinka each and every week. In an ga abin ya canza, ka dawo.
Na gane.
Ka gane?
Ƙwarai ko.
Sannan haihuwa, su waɗannan private clinics din, in ki zo akwai level ɗin da ya'yan contraction ɗin is too much, ba dilatation, sai a ce oya a je asibiti, sai ka rubuta abin da ka yi.
Na gane.
Sai a je a kai. Kuma in an ƙare mace ta haihu kuma za su rubuto ma two way referral a dawo maka da shi. Duk muna wannan, amma tsakani da Allah communication gap ɗin da an samu, ya kamata yaran da suka ƙara karatu a ɗauke su aiki, tunda akwai buƙatar nan. Yanzu ga asibitoci nan an buga.
Wallahi guda 140, eh.
Sabbi, Guda 140 har da bakwai. Kaga ya kamata a ɗauki mutane a koya musu aikin nan kafin kada a ce yau za a ɗauke ka kuma za ka aiki asibitin nan.
Na gane.
Sannan ni da shi director inspector mun gaya mashi, mu at our own level na private health facilities, in ma ya tashi zuwa inspection ya kira mu, follow him. Kuma in ma yana buƙatar support na transport, we give him. Duk mun faɗa mashi.
Don dai a gyara.
Eh, to ai ni abin da na ɗauka yanzu abu uku ne muke yi na wani. Na farko dai bayani ne muke wa al'umma don su gane abin da ya kamata su yi in ba lahiya.
Ƙwarai ku.
Ka je asibiti.
Ƙwarai.
Sai na biyu, mu mun sauke nauyin da Allah ya rataya muna. Sai na uku, mun yi kira ga gwamnati ta yi abin da ya kamata. These are the three things da suka kawo mana. So in ma tirka-tirka in menene ne wannan, ni to the best of my knowledge, abin da ya kawo kenan.
Ƙwarai ku. Shine Main makasudi.
Kuma mun yi, kuma al'umma su sani yadda muke amana gare su, haka suke amana gare mu. Kuma alhamdulillah dukkan mu bori guda muke watsaye. Kuma harkar kiwon lahiya, mutane su gano ita 100% ake so.
Babu magana.
Ba 99% ba. So magana cewa ina zaton wanda zai taimaka mai in dan samu rangwame, ba shi ake so ba. In ka samu rangwame, the little bacteria ta rage cikin jikinka tana nan tana yaɗuwa, ta canza kala, ta canza zama, daga malaria ta koma typhoid, daga typhoid ta koma enteric fever, daga nan ta koma wani abun da kai baka iya ɗaukar nauyin kanka.
Za ta ma cinye rangwame.
Saboda haka muna kira ga al'umma su yi abin da ya kamata don ciyar da al'ummar mu gaba.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Shirin mu ne na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Maudu'in mu a yau shine muna tattaunawa ne akan matsaloli da kuma mafitar da ya kamata a ce an samar ga asibitoci masu zaman kansu a jihar Zamfara, da kuma waiwaye akan matakan da shi kwamishinan ma'aikatan kiwon lafiya ya ɗauka na rufe wasu daga cikin waɗannan cibiyoyin na kiwon lafiya masu zaman kansu a jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirinmu ne na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma maudu'in mu na yau shine a matsayin da asibitota masu zama ko kuma cibiyoyin kula da sha'anin kiwon lafiya masu zaman kansu a jihar Zamfara suke ciki, da kuma matakin da gwamnatin jihar Zamfara take ɗauka na ruhe wasu waɗanda ake ganin ba su cika ka'ida ba. Allah ya taimake ka, ka ji daga bakin darakta an cin fara cimma level ɗin da wasu asibitotan ma ba su da rijista amma suna operating. Ina ganin ƙungiya ta wuce a ce kawai haɗuwa ake ana kungiyanci ana meeting. Ya kamata a ce kuma kuna da wasu matakai da kuke ɗauka na taimaka ma gwamnati na hana shigowa irin wa'yanga da shi dokta ya kira quackery ma'aikatan. Waya ake a ce a buɗe asibiti mai zaman kanta a cikin jiha, kuna zaune kuna da ƙungiya amma ba ku sani ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na.
Sahihiyar magana ta gaskiya, duk asibitin da ka isko tana da rijista.
Kowace?
Eh, sai dai abin da ka iya faruwa shine kamar yanzu yadda ya gaya maka wata asibiti wadda ga waɗanda sun kai rijistar amma ga waɗanda an ka isko. To there is point da za ka isko mutum ya yi rijista, ya tashi ya bar garin ma, an mai transfer, tunda yawanci za ka ga ma'aikatan lahiya ne misali.
Kuma kila ba ma mazauna
Wani kuma a'a, ba ma ma'aikacin lahiya ba ne, shi he feel ya buɗa don ya taimaka ma al'umma ta.
Na gane.
To ya yi rijista amma bisa ga wani dalili ya ma rufe, sai wani ya zo ya ce shi a bashi wannan ya taimaka ma al'umma. So wannan document din bai wurin. To sanda an ka zo ba a isko shi ba, ita ma'aikatan lahiya bai da rijista. Amma da za a tsaya a bi tsanake, a bi abun daki daki, sai ya isko abun. So kaga an samu communication gap. Amma mu in our level, in yanzu ka zo ka ce min za ka buɗe asibiti, abin da zan fara tambayar ka, me yayi impressing ɗinka ka buɗe asibiti?
Na. Na.
To in ka nuna min kuɗi za ka taimaka, zan gaya ma gaskiya tsakanin da Allah, ba asibiti aka samu kuɗi ba. In ko ka ce ma a za ka taimaka ma al'ummar ka ne, zan ce to baka da wata hanya wata ta ga
Ha.
sai ka, yes.
Eh to.
Sai ka zo da hujjojin ka. Yanzu kana gaya man cewa ɗan jari Kwatarkwashi dan da kuɗi ya buɗe asibiti? Shi kawai yana so ya taimaka ma al'umma ta, ya auri likita, saboda haka ya buɗe asibiti da kai ne yake sponsoring ɗin wurin da kuɗi ne. Za ka ga mutum ya zo bai da hali, a buga mai ya ce ai mai. Yanzu kamar Rama wanda for donkey ya sake likita, Yana da ɗan ɗa likita, yana da ɗan ɗa custom. Ya ce komi suna mai, amma shi jin daɗi yake ya zo ya zanna bisa kujera, ka zo ka ce mai baka lami haka je ya rubuta magani, in ma yana da shi a taimaka maka. Ka gane, duk akwai irin waɗannan, sai an bi ƙa'idojin. In na je kuma za mu tashi ne mu je mu ga wurin. In ya zama yana da kusanci da kasuwa, za mu ce ma ba a asibiti kasuwa. In ya zama yana da kusanci da dotti, kamar yanzu ka cimma irin wajen Barka, kaga duk yadda ka so ka yi sanitizer wurin, environment ɗin, you cannot sanitize it. Za mu gaya ma, you look for somewhere. In ma hili ka sayi, je wani wuri ka sayi, sayar da wannan. In ma haya ka kama, je wani wuri ka yi. Yanzu kana faɗa ma Hassan nasiha don ya samu kuɗi waga asibiti take functioning, ba shi ba ne.
Wai tana yi yanzu ma?
Tana yi. So the truth is, tsakani da Allah ana rijista, kuma in ma mutum bai bi, mu za mu yi tsaye.
To.
Amma dai
To yanzu kamar ɗauki wannan ta Samawa da ya ba da misali. In ka saurari jawabi ne, wanda adda asibitin ma'aikacin lahiya ne, amma dalilin da yasa sun karfe ta ba ta rajista da ministry.
Shi ne an ka
Kaga an sha bamban da magana kan.
Ya ka ji.
Na.
Asali ba shi ya rijistar ta ba, wani ya yi rijistar ta, sai ya bar wurin. Asalin shi ɗan ƙaura ne, ya zo nan aiki.
Okay, to.
Sai ya yi ritaya, sai ya buɗa ta. Daga baya ya fara manyanta, sai iyalai sun ce ya koma gida, sai koma wata gida, sai shi wannan yana ma'aikacin lafiya sai ya ansa.
Na gane.
So kaga bai ma san inda rijistar ta take ba, shi da ya tashi ta ya kwasa kayan sai hada file ɗin.
Kuma kamar yadda ake faɗi, da gwamnati na annual inspection ila da wanga gap ɗin.
To shi ne na gaya ma yanzu we partner ourselves, mu biyar, da ita ƙungiyar magani, ƙungiyar masu asibitoci, da nursing, da medical health workers, da NAM, da ita inspectorate.
Na gane.
Za mu rinka haɗuwa mu je inspection, kuma in mun isko wanda bai yi abin da bai kamata ba, we will invite him because he must be my member ko member ɗin wannan.
Ƙwarai ku.
Sai mu zo mu zanna, kai abin da ya kamata. If in ma misali ma'aikaci an baka da mu, akwai wanda sun kawo mana da aiki, ko private ko public, sai mu ce ba ga wani.
Ka ɗauke shi.
Kuma insha Allah za a yi wannan.
Na. To, a Alhaji Bashiru.
Na'am.
A wani kana ji dai, duk da haka dai ana ganin akwai kasawa ta gwamnati na ƙoƙarin tsayuwa kan kafa, wanda mu kan muna mafi akasarin jama'a na da ra'ayi da gwamnati ta dage da waɗanga matsalolin ba su kai level ɗin da su aka ba.
Na'am.
Wai me yasa kuke, waɗanne matsaloli ne ko ku suke haddasa muku da cikas na rashin dagewa, akalla a ce duk shekara ana bibiya a ga halin da asibitocin da suke ciki?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Kafin mu shiga cikin wannan bai, gaskiya zan dan ƙoƙari in dan ma'ana ce in yi disagreeing da comrade.
Shi comrade.
Eh, gaskiya misali Sama gaskiya a yaro ne fa ya kanci dental surgery assistant, bai ma yi national ba, sai ya je can Chemist a Akure, sai ya je can kuma sai ya buɗe wani wuri.
ƙauyensu.
Ko da mun ka taimaka suke garaje guda uku, wurin bai da kan gani. Yanzu haka yana da hoton zan gwada muku, wurin bai da kan gani. Waye kawo ka na wurin? A taƙaice na son ga muku bai da rajista, kuma bai shi ma ɗaya buɗe wurin ba wata ce ya hau ba, sai dai in muna magana daban da wadda ya kanuyi. Na ɗaya kenan. Na biyu, sabunta takardu. Tabbas mun sabunta operational guidelines, wanda yake akan haka ne na ga muku 3 ga watan 6 da ta gabata.
Eh, ka faɗa, ko
Na bi da kai duk asibitocin da clinics na ba su wannan form ɗin su cika, saboda an sabunta wannan ka'idoji ɗin.
Na.
Wanda ke I had to invite shi chairman Dr. Mohammed Rama, na ce kaji kaji ga nan members ɗinka duka, sanar da su I'm passing this one around. Duk asibiti da ke Zamfara sai da na ba su. Sannan maganar inspection, babu lokacin da za a ce mu ministry department ba mu zuwa inspection. Muna zuwa inspection kuma muna kawo report.
To amma me yasa abun bai hito ba sai yanzu?
Eh, to kaga kafin ma duka kace ne akan wannan, zan ci gaba. Saboda muna da honorable commissioner ya ƙoƙari ya samu muna bus ɗin da duk abin da muka so mu tashi da mun ɗauke ta iyaka ko cikin dare waya kawai zai buga min ga inda za mu tafi. Ni kuma inform ɗin members ɗina, muna tare da ɗan sanda domin kula da doka, wanda yake shi in za mu hita da shi muke hita, domin in muka je ga mu ba wani iko mu ce wai mun kama mutum saboda ba hukuma muke ba, amma da yake shi ma'aikacin lahiya ne kuma medical ma'aikacin lahiya ne, to sai mu da shi domin ya ga irin kwarakwaran da muka gani. So haka ya ba mu mota, kuma idan mun ka tafi muna kawo report ɗin yanzu misali Jiya da sanan kai ko da kayan bar Juma'a, sai na rubuta report huɗu akan asibiti da huɗu da man ka tafi. Ne rubuta report guda huɗu wanda ke da su ne. Kaga ba a ci ɗaya rana duk asibitocin ga misali a ce an gama da su. Hakikatar amur muna yi, tabbas muna yi. Amma yanzu me yasa kake tunani kayi wa ga tambaya, me yasa abun ya hito ƙarar yanzu?
Kuma inda kuna yi, me yasa su members ba su sani ba?
Ba ai, ina zuwa.
Su masu shugabannin
Ina so abin da suka gane duk waɗannan ƙungiyoyin, in gaya maka, sai dai su ba ma'aikatar lahiya shawara cewa za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma in sun ka aiki su ne akan ƙungiyoyinsu. Sannan ba dole ba ne in mun sai mun faɗa musu misali.
Na gane. A to
Ba dole, ina zuwa, ba dole ba ne in na gama aiki sai na kira chairman na haɗa shi.
A baka Kila baka fahimci tambaya ta ba. Da kuna regular visit, misali, ai shi asibiti gare dole kame ya zama member na ga ƙungiyar. So da kuna zuwa, da za su tabbatar da cewa akwai wannan regular visitation din da ake yi.
Idan don ba mu je wurin shi ba, bai cewa ba mu je ba. Misali, bai cewa ba idan ba mu je wurin shi ba. Misali, ai da na je wurin na goge ma goge sunan asibiti da yake magana akai, na goge sunan cikin rajista, na yi deleting nata, kuma na kira shi yake ce mun da ya ruhe.
Eh, bari za mu dawo gare
Ka fahimta? Muna zaga, misali da kake magana nasiha da nasiha da Gusau Medical Clinic, na je Gusau Medical Clinic ya kai so uku, wallahi ba mu samu kuma mutum guda ba kwance. Ita kanta nasiha mutum guda kawai na isko. Sati 2 muna zaga na only one patient mun ka isko wurin nan. Duk daga abu muna yi, muna rubuta bayananmu, abu da muka gani. Kamar na gaya maka, idan muka isko kuma sai mu ce ka gyara. Idan ka yi ne gyara, fa ni'ima. Yanzu anan Nasarawa, da Nasarawa.
Bayan inda kun kai ta shasha.
I da Nasarawa, ita kuma ranar Laraba, ko da muka ji muka samu rafar a ce a wani ma'aikaci ne, amma sai dan buɗe wuri yana kula da mutane da ka zo mashi wanda ya riga saba da su. Na kira shi a ofis, na gaya mashi wannan abun, ya rufe shi, ya rubuto kaza kaza, duk na gaya mashi ƙa'idodin da ya kamata bi, ya cire. Na ce in kana so ka rubuto takarda, ka rubuta takarda.
Sai mu sabanta maka.
Eh, a ina so in sake mai da hankali cewa misali na yi aiki ban gaya ma NA ba ko ban gaya ma Medical Health Workers Association ba, doesn't mean that ma'aikatar lafiya ba ta aiki. Abin sa ita wanga
Wani faɗa musu synergy.
Ya, ai babu wani doka tabbance ina aiki sai na faɗa musu.
A na ce synergy.
Babu wata doka, ina Babu wata doka da ta ce in na gina, in na ji na aiki, ma'aikata ta aiki, sai ta gaya musu.
Haɗin gwiwa. Eh, amma su kuke ma aikin.
Misali-
Allah ya taimake ka.
Ina so ka fahimta.
Eh, bari za bari.
Al'umma muke wa aiki.
Eh, da su.
Da wai yanzu sun zo a matsayin shawara cewa mu yi collaborating da mu zo mu yi wannan, bai da matsala. Misali, akwai wani proposal da na yi wannan na rubuta cewa in the first quarter of 2021, wanda muna cikin shi yanzu, daga nan zuwa watan 4 kenan, duk za mu yi amfani da su NMA, American Lab Service, MA, za mu amfani da NAM, za mu amfani da associate ɗinsu, wanda ke na rubuta ina neman approval an dama mu yi co-opting nasu a cikin wannan committee domin wannan aikin. Ina so ka sake jan layi, bai yiwu a ce in ma'aikata za ta aiki sai ta gaya musu.
To ni To duk da yake ni ba wai ina magana da yawunsu ba.
Shi ne ka so ka fahimta. Na'am.
Ni abin da nake ɗauka, aikin gwamnati idan akwai synergy to zai fi tafiya da kyau.
Akwai synergy.
Ko kana checking mutum, ya kamata a ce kuma akwai irin gudunmuwar da zai iya baka domin aikin kai nasara. Ni ka ji dalilin da yasa.
Eh, ai ba an mai magana da shi, ina zuwa.
To,
Lokacin da kai
Akwai abin da ya kamata ka sani wanda you need to understand. In an ka ce kai kana checkmating wani mutum ko wata ƙungiya ko ba shi yiwuwa ka ce ga nan ta yi, ai so akai ka zo ka isko mutum yadda yake. Saraka in akwai abin da zai gyara, ya gyara.
Ina ji kai ma baka fahimce ni ba kai ciyaman.
A'a, Mu ba mu ce wai dole sai sun ɗauko ba in za su je gurin aiki, ba mu da buƙatar haka ba. Amma in sun sawo mu, fine, zai taimaka mana wajen regulating members din mu. That is what I say. Amma the question, if misali da ka je inspection sai ka kira ni in faɗa mutum in ce gyara, mun yi son mu isko ka yadda kake. So mu, to us it's a very good idea in za su je inspection kawai su je, in sun ka isko gyara su kira a gyara. Ba wai mun ce sun yi ba daidai ba, a'a, daidai suke yi. Ko mu in za mu je, kaga ba sai mun gaya musu ba. To in har ko za mu je ba mu gaya musu ba, kaga ba dole sai sun gaya mana ba. Amma dai da mu da su we work together, kuma we look for that partnership.
Wani na ganin result din zai yi in akwai synergy dan a ce wani yana
Inda ka saurare ni, inda ka saurare ke gaya maka cewa akwai proposal na cewa waɗanda
Ƙwarai.
Eh, na saurari jawabin.
za su ba mu wannan ƙarin, za su ba mu wannan members ɗinsu wanda ke za mu zauna su akan waɗanda abubuwa ɗin.
To doctor, me kake so ka ce game da don ku ƙungiyar likitoci kullum an muku ba daidai ba dai kuke cewa game da issue ɗin nan?
Dama abin da na so in ce Ƙwarai, ka gane, Abin da nake so shine, abin da muke so duk gyara.
Kwarai ku.
Mun fahimci cewa akwai matsala kowane ɓangare. Clinic suna da laihi, gwamnati na da laihi. Laihin gwamnati shine ana cewa ba a checkmating time to time.
Wanda shi darakta ya ce ana yi. Su kuma laihin private practitioners shine wani lokaci za ka ga wasu suna infiltrating cikinsu, suna abun da bai kamata ba. Kamar yanzu da muka baka, na baka misali da shi Ɗan Sadau kai ne. Ka gane magana? So kuma ita hidima mutum in zai yi rayuwa ko don kanka, tunda misali kasuwanci ne, so ya kamata ka zauna ka bi ka'ida don ka ci riba ga abin don gaba. Ko da gwamnati bata gyara ba, kai kasuwanci ne, business ne naka wanda kana yi ka taimaka mutane, ka taimaka ma jama'a don ka samu. So kamata ya kai ka zauna ka ga ko da ta gwamnati bata bi ka ba, tunda wani lokaci ba a jiran gwamnati. Ana iya cewa gwamnati tana da hidima da yawa.
Ƙwarai ko.
Shi yasa ina iya baka labarin da wasu likitoci da yawa waɗanda irin wannan ya sa su matsala. So in rayuwa ce kai kana son ka yi building future ɗinka, in gwamnati ta yi good, fine. In gwamnati ba ta yi ba, ka samu alternative so that gobe kada ya repercussion baya dawo kanka. So in mun ka fahimci wannan, mu kanmu za mu taimaka wa mutane, saboda mutanen da muka handling da su, mu fahimci cewa jama'a ba su da knowledge kan harkar da muka yi.
Ƙwarai ko.
Duk wanda zai zo gare ka zai baka life ɗin shi ne gaba ɗaya, rayuwar shi Sai da ka ga dama kai da shi.
Sai da kai da shi.
So in kai kanka ka jira sai wani ya zo ya ce maka ka gyara, magana gaskiya akwai matsala. So abin da naka son mu fahimta ke na shi yasa na baka misali da asu. Yanzu na zauna Moriki, akwai wani da ake cewa Sunday Mai Kare.
To, a cikin Moriki.
Wallahi cikin daji yake, ba ma yadda za a yi su san da shi. Cikin daji yake da kare na yana yawo.
To, da kare yake kenan.
Shi yasa ake ce mai Sunday Mai Kare. Zai bi gida gida, runga hilla ne, ƙauyuka, yana ɓanna, yana operation cikin gida. Lokacin ina Moriki aka taɓa kawo wata mata ƙarfe 1 na dare. Kuma matsalar mutanen mu, in aka kawo ma mace da irin wannan, yan uwanta ba su haɗin gaskiya, ita ba ta haɗin gaskiya, sai dai zura ma ido.
Sai a ta kwana.
Ka gani? So da mun ka yi pushing, mun ka yi pushing, mun ka gano lalle lalle shi ne. Wallahi sai da mun ka sa sarki yadda an ka ɗauki mataki, an ka kamo shi, an ka kai shi, an ka rufe. Amma along the line ban san what happened ba.
An sake shi.
Ni dai hannun ban Moriki Sunday Mai Kare yana nan.
Kuma yana aikin.
Yana operation, kuma mutane sun yi ma saurara ta bisa, kuma illa ya kai, kuma caji ya kai. Ba wai in ka zo asibiti kan ka caje ka 10,000, shi ne sai ya caje ka 30.
Amma mutane za ka ga sun ba yarda da shi.
Ka gani magana? So akwai rashin fahimta ta jama'a wanda ya kamata su kansu su fahimto cewa rayuwarsu ce suka wasa da ita, suna ba mutane waɗanda bai kamata su ba ba. Sannan mu kuma likitoci da su private da duk asibitota, mu sani hidimar ga tsakani da Allah muna yi ta, mu yi ta don Allah, mu san cewa rayuwar jama'a ce a bisa hannunmu.
To amma dokta, me yasa kuke izgilin ba da lasisin ku ko certificate ɗinku ga wasu suna buɗe abun nan, kuma ku kun san ba ku da lokacin? Because wannan kuma kusan in ce kuna contributing to matsalolin nan. Mutum ne kawai saboda na san ka yau ka bani certificate ɗinka, in kuma license ne ka bani license, kawai ni sai in zo in buɗe kila Tonda Clinic.
Yawwa, so ka inda
Amma kuma kai kila in your life ga shekara baka zuwa Tonda Clinic so guda.
A magana gaskiya, ka gane, akwai matsaloli daga both sides.
To.
So na farko, in ka buɗe clinic da sunan mutum, ya kamata ku zauna ku yi agreement lokacin da babu aiki zan zo in zauna, ko kuma a tara patient lokaci gasa su zo in zauna.
Zan zo.
So wasu mu saboda son abun duniya, ka samu nan ka samu can, shi ka kawo irin wannan. Su kuma lokaci, su kuma private practitioner ɗin wani lokaci ba ka ma sani. Ga darakta ne, ni da baki na ce mai akwai inda zan cire sunan wata asibiti, zan je in cire license ɗina. Saboda ni tun da saboda mun zauna mun yi da shi ga da za a yi agreement. So amma saboda shi kawai he want, yana son amfani da kai ne.
Ba wai ainihin
To tun da ya sa license ɗinka bai sake, kai baka gane cewa akwai patient sai an kira ka an ce ka zo. So ka ga ba a kira ka ba.
Ziyo a zun babu.
Ka gane magana? Amma kuma in an ka zo license ɗinka ne wurin.
Eh, wata ɓanna ta gamu.
Kai ne. So kaje da matsalolin nan suke, su waɗanda za su buɗe private clinic su sani cewa in za a yi abun nan a hidima tsakani da Allah.
Wani lokaci kai as likita wanda zai za ka ba ma don ka samu ba ne, don ka zauna ka taimaka ma jama'a.
Ƙwarai ku.
In akwai wani abu an ka baka, it's fine. In ba a baka ba, kai ka san ka tai wani mutum ma in ka gan shi, kai ya kamata a ce ka ɗauki wani abu ka taimaka mashi da shi.
Ka ba shi.
So amma wani lokaci muna ɗan sa selfish interest ga hidimominmu.
Na'am.
So shi yasa wani lokaci ma'aikatan lahiya da mu da private vendor sai mun sa tsoron Allah ga hidima. Sannan su kuma jama'a su kuma su bi ka'ida. A bar tunanin ban son zuwa wuri saboda ba in na je zan jira lokaci awa kaza, awa kaza. A bar son zuwa saboda in na tai zan ce ga abin da naka so a yi man. Wataƙila abin nan da kaka so illa ne gare ka. Kamar yadda baka labarin, akwai allurorin da addictive, suna ɓata anta, suna ɓata ƙoda, amma za ka ga yawancin mutanen mu su za a yi masu, kana ɗauke da ƙwayar cuta cikin jikinka.
Na gane, eh.
Amma an zo an maka waɗannan alluran, ka ji ka wargaje. Har mutum ya zo ya zama addictive, kullum za ka ji ya ce Indosin da buta, Indosin da buta ko yaushe.
In ba wani, eh.
Saboda za ka ga lahiyar kalau, amma ba ka yi aiki sai ka sha su.
To.
So haka.
A chairman, daga ƙarshe me kake so ka rufe da shi game da wannan matsala?
To, shi dai duka lamarin at all level a ji tsoron Allah. Kuma shi wannan arziki na duniya da lahira, kuma ya taƙi Allah ya lahu makaraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. I'm still soliciting that da ma'aikatan lahiya da ita Medical and Health Workers Union da NMA da nursing mu taru mu ceci jihar mu, kuma mu ji tsoron Allah ga duk deliberations namu. Kuma ni I believe from the bottom of our heart muke magana, kuma insha Allah rabbi wataran za mu dawo wurin ga ana hailing ɗinmu insha Allah based on ci gaban da aka samu.
Na'am. To, Alhaji Bashir.
Na'am.
Akwai yanzu cikin wannan kukan karɓi annual dues na hannun members ko a ku kuna accreditation ɗin nan ne just for the purpose of regulation?
Alhamdulillah, wato ma'aikatar lahiya ba ta ansa ko kobo ga hannun kowa.
Alhamdulillah.
Board of Internal Revenue, da zarar mutum an yi certified na takardu sun cika zai buɗe wuri, aka ba shi dama, to za a ce mai je Board of Internal Revenue ya yi registration da su. Za su ba shi takarda, sai ya kawo masa cikin file cewa wannan ya biya annual session kuma ana aminta da al'amuransa. Wannan kaji abin da muke halin, amma dai ma'aikata ta su a shi kuɗi ga mutum, a'a.
So yanzu 2021 ɗin nan, me muke shirin gani game da garan bawul da za ku yi a wayannan asibitoci masu zaman
Alhamdulillah. Wato alhamdulillah, a ƙudurin shi kwamishinan lahiya na cewa ya ga cewa mutane sun samu kulawa da ta dace, ya yi ƙoƙari da yawa, da kuma yanzu wanga tsarin aka shi na taimakekeniya domin Na zance ma ya kawo, kaga ba dole sai mutum ya ce asibitin gwamnati ba.
Na zance mana.
A bisa wannan ne muka ci gaba da ya za muke cikin process na tantance waɗanga mutane. Muna samun matsaloli da sauran baka misali. Akwai wasu suka ce suna so su buɗe clinic. Ko nan ce ya je su kawo takardun shi da kuma number of staff ɗinsu. A taƙaice asibitin ta kai kusan kilomita 50 bambanci in za ka je garin inda asibiti gare, sai ka yi kilomita 50 ko sun ka ce ka je garin daga nan Gusau nake maka magana.
Na
Ba su faɗi sunan garin misali. To sai mu ce ya kawo number of staff ɗin shi, domin kasance ana so a kula za a yi wa mutane services. Mutumin duk waɗanga mutanen da an kasa ya samu ma'aikatar da ya sa asibitin clinic and maternity home ce, amma ya tabbata maka mutum guda ɗaya a cikin garin zaune, duk sura suna da asibiti Yariman Bakura. Wanda ke mun samu su jallaye mun ce a'a, sai an gyara kayan a baku dama.
Kaga kenan ba aikin za a yi ba.
To kaga shi ne abin da muke so ka kenan. So akwai tsare-tsare da an kai da dama domin ya kasance mutane sun kula, mutane sun samu kula ta dace. Ina gaya muku a cikin wannan sabuwar shekara, bisa ga ƙudurin da mun kaito, in Allah su al'umma za su ga kiwon lafiya ta yadda ya dace. Mun fito guda biyu zan gaya maka, mun fi kota wata ƙa'ida yanzu duk wanda ke so ya buɗe asibiti misali ko wace iri ce, sai ya te ya mai unguwar da ke ce sai ya samu yadda shi mai unguwa ɗin ya gaya mishi, mai unguwa ya yadda. Bayan ga mai unguwa, in akwai wani sama ga mai unguwa, shi ma a je a gaya mashi. Sannan daga baya a kawo takarda rubuce, ok, wane ya da za a yi, wane ya aminta, ya ba da goyon bayan shi. Na biyu kuma local government healthcare department na local government shi ma sai ya te sun duba wannan, sun bashi, sun nuna amincewarsu. Sa'annan ita ma'aikatar lahiya ta dibi mutanen da ce yake so sa wurin nan, sannan a ba da dama a ci gaba.
A fara.
Sa'annan Ina so a fahimta, ko da mutum bai yi a takardar, mutum bai taɓa karatu, bai da karatun Arabiya, bai da na boko, maɗauki Allah sai ba shi wadata, sai ga cewa a lalle ko ina so in taimaka ma al'umma ta gari kaza, ina so in buɗe asibiti, yana iya sa kuɗi ne gina asibiti, ko da ko bai taɓa kowane irin karatu ba a duniya, amma waɗanda za su gudanar da aiki asibitin su kasance ƙwararri ne, sun san aikin su.
Su zama ƙwararre.
A bisa wannan nake so al'umma su gane cewa kowane iko ya buɗe asibiti, amma ya sa ƙwararri a wurin domin a je a bincika a ga abin da ya dace.
To ya za ku yi da pressure 'yan siyasa game da wannan ɗan sadau ɗin nan? Za ku ruhe ta ne ko kuna nan kan baka ku ya cika ƙa'ida?
Alhamdulillah, na je ɗan sadau an ruhe ne temporary na wucin gadi har su ce ƙa'idar aka za su cika. Da sun cika su shikenan. Ni na ga maka, ni ne ba da form, ni ne ba da komi, a cika a kawo min. Dan an cika wannan ƙa'idojin, insha Allah za su ci gaba da aikin su.
Na'am.
Allah samu gama lafiya.
So doctor, ta ina za ku shigo a yi haɗin gwiwa domin ganin cewa an tsaftace?
Yawa, ka san mu a the middle muke ko? Muna tsakanin su private vendors da gwamnati.
Na.
So abinda muke so na farko, kowane kamar da shi cewa mai ce kowa ya ji tsoron Allah. Sannan mu san cewa kowane yana da limitation, kamar da nace daga ba inda yake. Kada ka wuce don shi ka sa ana samun matsala. Abinda ba naka ba ka ce za ka yi. Ina likita ko consultants waɗanda akwai wanda na ɓangaren ido ya karanta, likitoci ne, amma ga ɓangaren zuciya.
Wani haihuwa, wani yara.
So wanda ya je ɓangaren ido, kaga ya taɓa zuciya, matsala za a samu. So haka in ka zo ƙasa, bai kamata a ce nurse ya yi aikin likita ba, bai kamata a ce Lebura, ka gane magana?
Lebura ya aikin.
Akwai inda za ka samu leburan asibiti yana tiyata gida ne. Mun sha samu. So kowa ya tsaya wurin shi. Sannan su kuma jama'a su sani cewa rayuwarsu ita ce wasu ka aza kan layi. In ka je ka ba wanda bai cancanta ba, ba wai duk wanda asibiti an likita ba. A fam kowane asibiti yana da nashi suna. So ka tantance wa za ka yi hulɗa da shi asibiti kan matsalarka. Saboda mi in ka je ka ba wanda bai cancanta ba kuma zo an ka samu matsala, kai dai ka a cikin duk inda za a je a dawo dai.
Kai ne.
Kai ne.
Kai ne.
In ka mutu ba ka dawowa. In an cire ma kawa ba da za a yi a dawo da ita. So muna son ita kuma ɓangaren gwamnati a ci gaba da sa ido. NMA koyaushe a shirye muke mu taimaka musu ɓangaren medical practitioner da ɓangaren gwamnati. Gwamnati ta sa ido a bi ka'idojin nan, in har ta kai ga a yi ba sani ba sabo. Saboda wani lokaci doka tana wani lokacin an ka sa selfish interest, wane wane.
An kasa son kai.
Sannan in ita kuma gwamnati ba ta yi amfani da checklist ɗinta ba, tana bin diddigin me ya kamata a yi, me za a yi. Kamar yadda ciyaman ya ce kamar akwai yaran da sun ƙara karatu ba aiki. Wannan babban matsala ce ga jiha.
Mai yawa ko.
A ce yanzu misali environmental health technology zai yawa suna nan ana ta ɗaukar su ko kuma duk ana ta yi. In son samu ne mu gare mu ɓangaren NMA, duk wani course da an ka ga yanzu babu vacancy ɗin shi, a dakatar da shi.
Tun daga sunan da yawa.
Ka gane magana? Su makaranta a zauna da su ma'aikatan lahiya da gwamnati, wanga course ɗin da yanzu muna da vacancy da yau, muna da mutane zube ga sunan ba su da aikin yi, maimakon a kwashe su duk a tura zai saba inda za a kai su. For now a yi suspending ɗin wannan course ɗin.
No.
Kaga haka zai sa a yi regulating waɗannan yaran da annan zaune a ga sai an samu inda za a sa su.
No.
In kai magana dental technician, su ma muna da su suna nan zube.
Wallahi
To sai a dibi wane course ne wanda ake da buƙata shi yanzu.
Sai a ba da admission.
Sai a ba da admission kan shi. So amma in ana ta produce Ana so dole duk yaron da don da ka ƙara yin technology nan da ka hito ka zama likita.
A ta recycling. Musamman 'yan ƙauye hake malamin asibiti.
Da ka je wani zai zo da malaria ya ce ga mi ka damu
Shi kenan.
Malamin asibiti.
ga likita ya magani. Ni kuma a saka nan ka san ba zan zo in ce maka ni ban sani ba.
To.
So amma in akwai ayyuka, kaga duk waɗannan matsalolin za a kawo
Za su kan insha Allah.
A ƙarshe A ƙarshe, al'ummar jihar Zamfara, duk wanda ya samu labarin cewa a ciki akwai wata asibiti ko akwai wata clinic ko akwai wani shago wanda ake yin abun da bai dace ba, to Allah ya ƙoƙari a garzayo a gaya ma'aikatar lahiya, insha Allah za mu je mu diba.
To Alhaji Bashir.
Ina godiya da Alhaji Ismaila Unguwar Shado. Akwai kemis da ya gani sai ya lura cewa kemis ɗin suna kwantar da mutane, suna allura, suna komai da komai, suna da ayyuka da ba su dace ba.
Ba Allah ne zai bugo muna ce kun ji kun ji har da muke ciki. A cikin farin ciki da annashuwa muka je wurin, muka invite shi wanda muka iso a wurin. Ba mu isko cewa ana ƙara ruwan ba, amma ga alamomi ana ƙara ruwan. Muka ba shawara, muka sa aka bi aka ba shawara.
Na gane.
Kamar na gaya maka, mu son muka yi mu hana laihi ba mai kama laihi ba.
Ba ku kama.
Amma in ta kama a kama idan kuma za mu kama shi. To muka bi abin da dace, yanzu mutanen unguwa suna samun sauƙi akan al'amura ɗin. Muna godiya ga irin waɗannan mutane, kuma muna cewa duk wanda ya ga akwai wani wuri inda aka abu da bai dace ba, to Allah a sar da mu, za mu ɗauki mataki insha Allah.
To ya sanar da domin ɗaukan matakin da Akwai yiwuwar kamin ya sallama, za ku kuna da yiwuwar sa monitoring team ku kashin kanku?
Muna da shi.
Ok, already akwai shi.
Muna da monitoring.
To me yake yi? Don nan ban ji ka shigo da
Yana monitoring activities din Kuma muna ba su shawarar da suka kamata.
private health operator.
Sai dai ka san you can only carry a horse to the river, you cannot
Ba ka iya tilasta shi. To.
Mu ko muna kira ga al'umma su ji tsoron Allah kamar da yadda
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa da muka yi a Comrade. Muna godiya da ka samu dama ka yi tattaki da Kano domin halarta wannan shirin, a faɗakar, a ilmantar da al'umma da kuma waye masu kansu akan wannan matsalar da muka yi turka-turka a kanta. Alama shi muna godiya.
Alhamdulillah.
Kai ma da ka samu dama duk da short notice da kwamishina ya baka, ka zo nan domin ba da taka gudunmawa wajen ilmantar da al'umma akan matakin da kuka ɗauka.
Alhamdulillah.
Doctor, muna godiya. Madadin ƙungiyar NMA muna godiya da kuka zo domin ya nuna ma al'umma kuma concern ɗinku game da wannan.
Ta ba da apology.
Nursing kuma muna yi amfani da wannan dama mu taya shi ko kuma mu yi mashi ta'aziyya wannan rasuwar da yayi. Allah ya jikanta, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Kuma muna fata an samu wata dama irin wannan, insha Allah zai halarci wannan shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ana sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers on.